أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba a wannan tasha mai albarka, mukan kawo fa'idoji muhimmai waɗanda suka shafi lafiyar al'umma, musamman ɓangaren zamantakewar aure, ɓangaren matsalolin ɗa namiji ko ɓangaren matsalolin mata. To a yau ma mun sake dawowa da fa'ida wacce muka alƙawarta cewa za mu yi bayaninta ta ɓangaren ƙarin ruwan mani, ko wanda yake jima'i baya jin daɗi, ko kuma wanda ya samu matsala ta rashin haihuwa sanadiyyar ƙarancin mani. Insha Allah wannan fa'idar a yi ƙoƙari a jarabta ta. Ga kaɗan daga cikin alamomin ƙarancin mani shine lokacin da ka kusanci iyali, idan ka kawo sai ka ji kamar an yi maka duka, jikinka zai mutu, ya zama kwata-kwata baka da kuzari. Wani gaɓoɓinsa suna ɗaukewa, ya ji kamar basa jikinsa, wani yana jin ciwon kai. Sannan bayan ka yi inzalin, wani yakan yi kwana 3, kwana 4 ba tare da ya sake jin sha'awa ba. Wani zai ɗau tsawon wannan lokacin ya riƙa jin jikinsa kwata-kwata babu ƙwari. Sai bayan an ɗan kwana 2 ya ɗan ƙara tara wani maniyyin, to a lokacin sai ya ɗan ƙara jin kuzari da sha'awa sun dawo mishi. Sannan ana samun matsala ta saurin inzali shi ma idan akwai wannan. Sannan ana samun daɗewa, mutum ya haura sama da shekara 1 ya yi aure kuma yana kusantar iyali ba tare da an samu ƙaruwa ta haihuwa ba. To duk wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ƙarancin mani in kana da shi za ka iya ganewa. Da wannan fa'idar insha Allah ka jarabta ta, za ta magance maka matsala ta ƙarancin mani, za ta magance maka matsalar sanyin mara, za ta magance maka matsala ta saurin kawowa, za ta magance maka matsala ta rashin jin daɗi a lokacin da kake kusantar iyali. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za ka samo tafarnuwa. Abu na biyu shine za ka samo ganyen mangwaro. Abu na uku kuma za ka samo madara ta ruwa. Yanda za a haɗa shi ne za a ciro ganyen mangwaro, za a samo matasa, ba manyan waɗanda suka girma sosai ba, ba kuma ƙanana ba. ‘Yan madaidaita matsakaita haka waɗanda suka ɗan fara girma su za a ciro. Za ka samo su kamar guda bakwai. In ka zo za ka wanke su. In ka wanke za ka ɗan iya sa a turmi sai ka ɗan jajjaga sama-sama. Sannan a samo tafarnuwa, nononta guda, sai a raba shi biyu, a ɗau kashi ɗaya. Sai a ɓare a ɗan yayyanka ta ita ma a daddaka ta sama-sama kaɗan. Za a haɗa da nan ganyen mangwaro, sai a sa ruwa kwatankwacin kofi 2 na ruwa, sai a dafa, a tabbatar ya dahu sosai, a sauke, sai a zuba a filas. Da safe mutum kafin ya ci abinci sai ya tsiyaya rabi, kofi 2 dama aka dafa sosai, ka tsiyayi rabi, ma'ana kofi 1, sai ka kawo madara ta ruwa rabin gwangwani sai ka zuba, ka juya, sai ka shanye. Da daddare bayan ka ci abinci shi ma ka juye ragowar, ka kawo gwangwanin madara rabi ka zuba a jiki ka shanye. Haka za a yi na tsawon sati ɗaya. Insha Allah ɓangaren abubuwan nan da muka lissafa za ka yi mamaki gwargwadon yadda za ka samu kuzari, ƙarfinka ya dawo, ka ji ka ka zama zanzan, domin ƙarancin mani yana jawo ka riƙa zama kullum baka da kuzari. Za ka riƙa ganin baka da kuzarin jikinka, gaɓoɓinka kamar ba a jikinka suke, musamman in kai jima'i za ka daɗe kana jin gaɓoɓinka babu daɗi kamar an yi maka duka. To in kai amfani da wannan insha Allah za ka yi mamakin yadda za ka dawo ka riƙa jin jikinka, yanda zai kasance da ƙarfi da kuzari da nishaɗi, kuma lokacin kusantar iyali za ka ji bambanci ƙwarai da gaske. Sannan lokacin amfani da wannan fa'ida ana jinkirta saduwa sai bayan sati ɗaya an gama sha, sannan a ci gaba da mu'amala. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaƙa. Sannan yan uwa masu tambaya ko buƙatar magani haɗaɗɗe za su iya kiran nambar waya a lokutan da muka bada, 12 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare, ko a turo mana kai tsaye saƙon ta WhatsApp ko ya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan kada a manta, ga waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin su riƙa samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.